Kun san me ya faru a yau yau ɗin nan a Najeriya? To NNPC sun ƙara kuɗin man fetur akan kowace lita daga 600 zuwa wani abu zuwa 897 a gidajen man su. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ɓangaren 'yan sandan Najeriya kuma, ana neman wani ɗan Birtaniya wanda ya yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ruwa a jallo, inda yanzu 'yan sanda sun baza komar su, duk inda yake sai sun binciko shi. Ta ɓangaren 'yan Najeriya kuma, waɗanda suka yi zanga-zangar rayuwa, wato End Bad Governance, an tura su gidan kaso biyo bayan wata kotu da ta yanke hukunci, a cewar gidan jaridar BBC. Ba iya wannan ba, idan muka dawo jihar Kano, wato gida kenan, za mu ji labarin cewa 'yan sanda sun fitar da rahoton cewar wani babban ɗan ta'adda mai suna Abba Burakita Allah ya masa rasuwa, inda wai kuma 'yan yankin su sai murna suke yi. Hala dai ko sun rabu da ƙaya ne. In yanke muku labari ya koma gajere, a duka cikin labarurukan nan da na kawo muku, wani labari ne ya fi baku takaici? Wani labari ne ya ɓata muku rai? Sannan wani labari ne ya muku daɗi? Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube